Za mu yi tafsirin karatun da jiya ko? Ayoyin da muka karanta muka yi tafsirin sa a jiya, wanda ayoyi da suke mana bayani yadda za mu san Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa da sunayensa, kuma mu san girman Allah. Wanda sanin girman Allah shi ke daɗin jawa bawa ya jawo wajen yin biyayya ga Allah da kuma sakankancewa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To ayoyin da suke biyo baya kuma ayoyi ne da suke jan hankalinmu akan su yi abin da zai ishe su dangane da mahaliccinsu. Allah ce aminu billahi wa rasulihi, ku gaskata da Allah, ku gaskata da manzansa. Ma'ana ku yi imani da Allah, da cewa Allah shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa, haka nan ba shi da abokin tarayya cikin yi masa bauta, haka nan ba shi da abokin tarayya cikin sunayensa da sifofinsa. Wa rasuli, haka nan ku yi imani da manzansa, shi ne Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi imani da shi a matsayinsa na bawan Allah ne, manzan Allah ne, kuma Allah ya turo shi zuwa ga bayi don ya shiryatar da su zuwa a san Allah, shiryatar da su zuwa yadda za a bauta wa Allah. To ku yi imani da wannan abubuwan guda biyu. Bayan imani Allah ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilai a kansa, shine dukiya. Dukiyar da Allah ya baku, Allah ya ce ku ciyar da ita, shine wa anfiqu, ku ciyar mimma daga abin ja'alakum Allah ya sanya ku mustakhlifina fihi, masu mayewa, ku ne wakilanta, wakilai ne na Allah, ku ne masu maye dukiya. An kira wata wakilai domin asalin dukiya ta Allah ce. Shi ne na ƙarshe wa atuhum min malillahi alladhi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah wanda ya bayar da ita a hannu. Asalin mai dukiya shine Allah. Ina son mun yi wannan littafin rabon gado ko cewa asalin mai dukiya shine Allah. To idan mutum ya mutu, in ya ce ga yadda za a raba dukiya ɗin nan, ko ka gane ko ba gane ba, to mai asalin dukiya ne ce ga yadda za a raba. Saboda an wani ya zo ce a'a ya kamata a yi gyara, to wannan kowane ne ko bai da mutunci, domin ba dukiyarsa ba ce ba. Shi mai asalin dukiya ce ga yadda za a yi dukiya. Kuma an ma ce mustakhlifina, masu mayewa, domin asalin dukiya kai ma zuwa kai ka same ta, zuwa kai ka hau kan dukiya, kuma in ka bari wani ne zai mai. To mustakhlifina kenan, masu mayewa. Ba wanda ya zo da ita, kuma ba wanda zai tafi da ita. Da ka zo babu ita ka zo, kuma za ka tafi ba za ka tafi. To ya Allah ce mustakhlifina fi, Allah ya ku ne khalifofi masu mayewa. To ku ciyar daga wannan dukiya. A cikin wannan Allah ta'ala akwai kwaɗaitarwa da mutum ya ciyar da dukiya, domin Allah ya ce wanda aka wakilta, kasan shi kuma wakili, in aka wakilta ka akan abu, za ka yi ne kamar yadda aka wakilta ka. Idan aka ce an wakilta ka kai wani abu, to wakili na gari, cikakken wakili shine ya yi wakilcin abin da aka dora shi. To dukiya da Allah ya ba wa bayi, ya ce ku ne wakilai akan dukiyar nan. Ya to za a yi da ita shine a tafi da ita akan wanda ya wakilta ko yake so a tafi da ita. Shine a tafi da ita a yanda yake so, kada a tafi da ita a yanda baya so. Idan mutum ya tafi da dukiya a yanda Allah baya so, to bai cika cikakken wakili na ƙwarai a wajen Allah ba. Sai ce fallazi a musalihin fi fallazina amanu. To a nan da Allah ya ce, da Allah zai umarni da a ciyar, ya ce ku yi imani da Allah da manzon Allah, ya ce kuma sannan kuma ku ciyar. A shikenan imani shine tushen komai. Idan ka ciyar babu imani, ba za ka samu wannan rabo a wajen Allah a lahira ba. Wallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imani daga cikin wa anfaqu, kuma suka ciyar, lahum ajrun kabir. To lada mai girma ya tabbata gare su. Allah ka ba mu.
Zatin Allah, to lada mai girma shine aljanna ya tabbata gare su. Wannan aya tana da jan hankalinmu cewa lalle mutum ya bayar da dukiyarsa wajen abin da zai haɓaka addinin Allah. Abin da ya kamata yan wasu sani shine cewa Allah ta'ala a yanda ya tsara duniya, a yanda ya tsara a tafi da addininsa. Allah inda ya ga dama in zai aiko manzo, sai ya aiko manzo babu wanda ya fi shi kuɗi, yadda wannan kuɗin da shi za a tafi da addini. To amma Allah idan yake aiko manzanni baya aiko su da dukiya. A'a, to ya za ta bi da addininsa? Yace waɗanda suka yi imani da wannan manzo, to su tafi da addininsu da wannan dukiya. Kuma tun da Allah ya aiko manzon Allah har zuwa yanzu, ba za a gushe ana samun bayan Allah suna tafi da addinin dukiyarsu ba. Ya ishe ka misali wannan masallacin da muke karatu a cikinsa. Yanzu gashi muna karatu a cikinsa, kuma in ruwan sama ba ma tsoron ruwan sama, sannan ga fitilu da aka yi, ga komai, ga fankoki, ga wane ne. Wayannan fitilun da wannan ginin da wannan ana yin ibadar Allah ne, kuma ana karanta littafin Allah, ana koyar da shari'ar Allah. To Allah ne ya kawo kuɗin za a yi wannan? A'a, wasu daga cikin bayinsa ne suka bayar. Kuma sakamakon suka bayar da suka yi kuma ake koyar da addinin Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala zai saka musu. Yanzu gashi karatu muke yi, gashi ba mu da wutar lantarki. Dama musallafin da muke wa 'yan KEDCO ba, da tallafin da muke musu ba. Yala idan wani ya san 'yan KEDCO, yala yi musu magana, musallafin da muke musu ba. Sai mu yi wata da watanni ba mu taɓa samun wuta tsakanin magariba zuwa isha ba. Duk wanda tsadar gas ɗin da muke yi, gas ɗin ake kunnawa. Yanzu da a ce wasu musulmai ba su ba da, mutane ba sa ba da abin da za a kunna gas, ko kuma wani baya taimakawa da a kunna gas ba, to da ba za a yi karatu ba. Ita Allah yake cewa a ciyar a bayar, domin in ba a bayar ba to ba za ta fi da addini yadda ya kamata. Eh, shi ake cewa kuma ciyarwar da ake yi da ƙoƙarin da ake yi shine dalilin da yasa mu muka samu addini. Da magabatan mu ba su yi ƙoƙari wajen koya addini da koyar da shi ba, da wajen ba da dukiyarsu, to da addini bai zo gare mu ba. Addini bai zo gare mu ba. Za galibi musulman farko, kamar yadda za mu ji, su suke da wato daraja ƙololuwa. To sannan waɗanda suka biyo su, sannan waɗanda suka biyo su, sannan waɗanda suka biyo su. Misali kamar mu yanzu, musulman da suke kafin mu, iyayenmu suna da fadala a kanmu, kakanninsu suna da fadala a kanmu, kakannin kakanninsu suna da fadala a kanmu, kakannin kakanninsu har zuwa kan sahabban manzon Allah, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yafi kowa samun lada a wajen Allah. To Allah ya ce, to wannan shine ma'anar a baya din don ɗauka addinin Allah. Kuma kaga a wannan shine abin da yanzu ai ake mana barazana. Mutane sun je a cikin Kano, sun je za su musunta da maguzawa, sun je da an kayayyaki za a raba maguzawa, sai ga kiristoci sun zo da sababbin kaya. Sai ma saboda wanda jaraba din sai ce sai ni shiru na sayan da zan yi. Sai ce ana mazuwa ne a gaisa kawai. Saboda yana jin kunya ya fito da wani. Allah ba mu ikon taimaka addinin.
Amin.
Allah ce fallar ko Allah ce wa malam, wai me ke gare ku ne? Tambaya ce ta inkari, ma'ana wani uzuri gare ku? La tu'minu billahi, ba kwa gaskatawa da Allah, ma'ana ina kuke barin imani ne? Wa rasul yad'ukum, alhali manzon Allah yana kiran ku li tu'minu bi rabbikum, domin ku yi imani da Ubangiji. Me ke gare ku ne ba za ku yi imani ba? Ga kuma wani, ga kuma manzon Allah yana kiran ku akan ku gaskata da Allah, ku yi imani da Ubangijinku, kuma ya zo muku da dalilai da zai gamsar da ku shi Rasulullahi ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa qad akhadha mithaqakum, alhalin kuma kun karɓi, akhadha mithaqakum, wa qad akhadha, alhalin kuma Allah ya karɓi alƙawari daga wajen ku akan za ku imani. Ya karɓi alƙawari daga gare ku. In kuntum mu'minina, lalle in dai kun kasance ku mu'minai ne a wani lokaci, to lalle ku ya kamata ku hanzarta ku kasance mu'minai. Da ya ce wa qad akhadha mithaqakum, alhali kuma gashi kuma Allah ya karɓi alƙawarin. Wasu ce alƙawarin da ake nufi shine alƙawarin da Allah ya yi mana tun alastu bi rabbikum, lokacin da Allah ta'ala Ya fitar da zuriya ayan Adamu daga tsatson Annabi Adamu. Yace alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilun. Yanda Allah ba mu labari cikin suratul A'raf cewa Allah ya fitar da dukkanin halittu ɗan Adam wanda za su zo a bayan Annabi Adam, Allah sai ya zube su nan gare shi, sai zama kamar ƙwayar komai ko kamar kiyashi. Allah ya ce ba ni ne Ubangiji a mahalicinku ba, ba ni ne abin bautanku ba? Duk muka ce bala, haka ne Allah, kai ne Ubangiji. Allah to na ya haka ne an ta kulu dan kada ku zo ku yi wasu ba ni ba ku ce za ku yi. Shine rana alastu bi rabbi. Wasu na cewa wannan shine alƙawari, wasu ma suna cewa a alƙawarin da ake nufi a nan shine mubaya'a da annabi ya karɓa ga sahabbansa, kamar su ake kitabi a nan. Ana cewa ma'ana ana jirga cewa lalle su imani, su tuna ba sun karɓa, sun yi mubaya'a ga manzon Allah, sun ɗauki alƙawarin cewa za su dafa wa manzon Allah. Allah ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi. Allah ta'ala shine wanda yake saukar da ayoyi bayyanannu akan amsa bawansa, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yana saukar da ayoyi bayyanannu gare shi, sune ayoyin Alqur'ani wanda ake karantawa ake fahimta. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana saukar da wannan ayoyi dan ya fitar da ku daga dufai na bata, dufai na jahilci, dufai na bin tafarkin da bai kamata ba, ila nuri, zuwa haske na shiriya. Wa inna Allah, haqiqa Allah ta'ala, bikum, gare ku ya ku mutane, la ra'ufur rahim, wallahi mai tausayi ne kuma mai jin kanku. Allah yana tausayin ku kuma yana jin kanku. Daga cikin tausayin da yayi shine abin da aya ke magana, shine ya aiko muku manzo, ya sauka muku da littafi. Kawai ka karanta ka ga mai manzon nan yayi, kai ma ka yi. Wannan tausayi ne, domin da Allah ya ga dama sai muku da hankulan ya ce kowa ya je ya amfani da hankalinsa yadda zai san Allah, kowa ya je ya amfani da hankalinsa yadda zai bauta wa Allah. Domin Allah bai muku haka ba, sai ce ga manzo nan zai koya muku addini, ga littafi nan zance na ne, da littafin za ku san ni, ku san me nake nufi da ku, me nake so daga wajen ku. To akai me ya rage maka? Sai dai ka karanta ka bi. To wannan ba ƙaramin jin kai ne ba, amma jin kai ne, domin da ba dan jin kai ba da bai ba ku hakan ba, sai ya ƙyale sai a muku abun nan sautu maguciya ko an ce maguciya tana ba da sautu, a kowa na ba sautu a sautu a kasuwa. Gashi nan za a je kasuwa, ga abin za a siyo masa. Ita ta ce ta magana ta sautu. Aka ce me za a siyo? Ta ce ni na sani. Me za a ce? Ni na sani. Ta ce mutum kuma ya yi shirme ya gani. Ya mai tashin hankali ke mutum ya yi shirme kuma ya gani. To kuma amma kuma ita ba ta faɗa ba, kuma ita ta sani, kuma aka yi shirme kuma ba ta yadda ba. To ai ba haka aka yi muku ba. Ba a ce ku je kawai ku bauta wa Allah ba, ku san Allah ba. To amma Allah ya yi shi da ku, ya turo, ya sauko, ya aiko muku da manzo, kuma ya saukar da ayoyi. To wannan jin kai ne da Allah, tausayi ne Allah ya mana. Yana daga cikin wannan tausayin, littafin da ya saukar mana, ya ce zai kiyaye mana littafin nan yanda ba za a canja shi ba, yanda in aka canja shi za mu to menene gaskiya? To ba a canja littafin Allah ba. Sai Allah ya ce wa malakum, wai me ke gare ku? Wani abu ne ya hana ku Allah tunfiqu fi sabilillah, ba za ku dinga ciyarwa a cikin hanyar Allah ba? Me yasa ne ba za ku dinga ciyarwa ba? Walillahi mirasu samawati wal ard. Bayan dukkanin gadan sammai, bayan Allah shine mai gadan sammai, mai gadan ƙasai. Ma'ana me yasa ba ku ciyarwa? Ba za ku dawwama da wannan abun ba. Allah zai gaje wannan abun. To tun kafin ya gaje shi, ku ciyar mana. Abin da kun ga Allah zai gaje. Sannan kuma Allah zai gaje. Kuma waɗannan ayoyin su ne da ana karanta su ana yadda ya kamata, to za a samu sauƙin rayuwa.
Za a samu sauƙin rayuwa. Amma mu yanzu kaga abubuwan da ake yi yanzu dukiya, ita asalin dukiya dama ana yin ta don a biya buƙata. Amma yanzu wasu sun ɗauki dukiya kawai sai dai kawai su dinga tara ta don a ce sun fi kowa kuɗi. To me amfanin dukiya irin wannan? To ka fi kowa kuɗi, kai ne na kaza, kuma ka mutu, to sai mu kuma. Shi yasa ka gani, shi yasa ka gani in ana maganar talauci, zaka da duniyar da ta yi adalci. Wata semina da na je ake mana bayani, ake cewa mutanen duniya yanzu sun kai biliyan 7 zuwa biliyan 8. Adadin mutanen duniya sun kai biliyan 8. Amma arzikin da ake da shi a doron ƙasa, rabinsa yana hannun mutum 500 wanda suka kowa kuɗi a duniya. Duk arziki da ake shi a doron ƙasa yana hannun mutum a mintan 500 wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, da aka yi lissafin arziki da ake da shi da yake hannun jama'a. To waɗannan mutum 500 ɗin wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, to rabi yana hannunsu, rabin kuma yana hannun mutum biliyan 7 da nawa kenan? Da ɗari, da miliyan 9 da ɗari tara. To kai ma ka san ba ai ba za a zauna lafiya ba. Ba za a zauna lafiya ba. Gani kaga kenan gabaki ɗaya tatar ina laifin ma a ce ma ko ɗaya bisa goma. Amma a ce rabin arzikin yana hannun mutum 500. Kuɗin da wannan mutum 500 suke da shi ko shine kuɗin da wannan biliyan wajen bakwai da miliyan 900 da wai suke da shi kenan. Shi kenan. Bisa to Allah subhanahu wa ta'ala ya san bayinsa. Shi yasa yake faɗa da mu cewa a ciyar. Allah yake cewa walillahi wal sai Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. To dan kuma Allah zai faɗi kuma ta falalar ciyarwa da falalar ƙoƙari a cikin addinin Allah. A san da mutane, a san da aka fi buƙatar ciyarwa, aka fi buƙatar a bayar, aka fi buƙatar a yi ƙoƙari, to wanda ya to falalar ta fi a wannan lokacin. Sai Allah ya kawo mana misali kamar yadda halin da ake ciki na kunci. To wanda zai taimaka a halin kuncin nan, to falalar da zai samu ya fi wanda ya taimaka ba a halin kunci ba. Domin a sanda ake tsananin buƙata, to a sannan taimako kuma ladansa yake karuwa. Kamar da ya zo a cikin hadisai, a sanda kuma addini ya ja baya, to wanda ya addini a sannan kuma ya fi samun lada da fara a kan, domin a sannan yake da wahala. Shi da Allah ke cewa fakku raqaba, ko kafin wannan yake cewa falakata amal aqaba. Me yasa bawa ba zai kutsa hanya mai wuya shiga ba? Kuma adraka mal aqaba. Wace ce hanya mai wahala shiga? Yace fakku raqaba, yadda bawa, ka ɗauko wannan bawa ne ka siye shi ka yanta shi. Yace aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko kuma ciyarwa a lokacin tsanani, a lokacin da ake cikin ni'as, to shine falaka amal aqaba. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, yatima za maqraba aw miskina za matraba. To wannan ka'idar da na faɗe ta cewa lada yana ninkuwa a sanda ake buƙata, sai Allah ya ba da misali. Yace man anfaqa min qabl al-fatih wa qatala, wanda ya ciyar da dukiya, wanda ya bayar da dukiya, ya kuma yi yaki tare da manzon Allah min qabl al-fatih, kafin ay fatahu Makka, kafin ay fatahu Makka, to la yastawi minkum, ba za su yi daidai a cikin ku ba akan kuma wanda shi kuma ya ba da dukiyarsa ya yi yaƙi amma bayan an yi fatahu Makka. La yastawi minkum, ba za su yi daidai ba daga cikin man anfaqa, wanda ya ba da dukiya min qabl al-fatahi, tun kafin ay fatahu Makka ko tun kafin ay sulhu Hudaybiya, wa qatala, ya yaƙi.
Ulaika, waɗannan waɗanda suka yi ciyar da dukiyarsu tun farkon musulunci har zuwa sulhu Hudaybiya ko kuma har zuwa fatahu Maka. Sabanin malamai me yake nufi da alfatahu a nan? To dalili kuwa domin nusus na shari'a sun kirawo da fatahu Maka fatahu, sun kirawo da sulhu Hudaybiya fatahu. To wani fatahu ne ake nufi a nan? Kuma kowane ka fassara aya za ta ɗauka. La ita ulaika, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatahu Maka, a'azamu daraja, su suka fi girman daraja, min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, sama da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu akan addinin Allah kuma suka yi yaƙi, amma min ba'd, bayan an yi fatahu Maka. Saboda a nan me yake nuna mana? Sahabban manzon Allah daraja daraja ce, daraja daraja ce. Sahabban waɗanda suka yi imani da manzon Allah a farkon musulunci su ne muhajirun wala ansar din, wanda suka ciyar da dukiyarsu suka kuma yaƙi da manzon Allah, to darajarsu ta fi sahabban da kuma sai bayan an yi fatahu Maka sannan suka yi imani da manzon Allah. Darajar ba ɗaya ba, masu daraja ne ga baki ɗayansu, amma wa'annan sun fi wa'annan. Shi sa Allah ke cewa wa kullan, dukkaninsu, dukkanin wannan kaso guda biyan, da waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi tun kafin fatahu Maka ko tun kafin sulhu Hudaybiya, to da kuma waɗanda sai bayan an yi sulhu Hudaybiya suka zo suka yi yaƙi, suka zo suka ciyar da dukiyarsu, to kowanne daga cikinsu wa'ada Allahu husna, Allah ya yi masa alƙawari da aljanna, Allah ya yi masa alƙawari bil husna, da kyakkyawa. Wannan ce abin da Ibn Hazm ya kafa hujja ce duk sabon manzon Allah wanda suka suna imani ɗan aljanna ne, domin Allah ya ce sahabbai biyu ne, da waɗanda suka yi imani a farko dole suka yi imani a ƙarshe. Cewa dukkaninsu kuma Allah ya musu alƙawari al-husna, da kyakkyawa. Kalmar husna Allah yana itlaqin ta ma'ana aljanna, lil ladina ahsanu al-husna wa ziyada. A wannan aya da Allah yake cewa, a daman ma ina nuna maka cewa masu fadala suna da fifiko a tsakaninsu. Dama waɗanda suka fi kowa fadala a doron ƙasa su ne manzannin Allah. To a manzannin Allah ma Allah ce da mu wasu sun ɗari wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa'annan annabawa da ce mun fifita shashin su a cikin shashi. Daga cikin su minhum, akwai daga cikin su man kallama Allah, wanda Allah ya zance da shi. Wa kenan? Annabi Musa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'a ba'dahu darajat. Daga ciki wa ataina Isa ibn Maryam bayyinat wa ayyadnahu. Wancan kallama Allah da Allah ya yi da Annabi Musa fadala ce wanda Allah ya ba Annabi Musa bai ba sauran manzanni ba. Wannan Annabi Isa an ba shi Injila kuma an karɓi da mala'ika Jibrilu, fadala ce da Allah ya ba shi bai ba wasu manzanni ba. Da karɓa da mala'ika Jibrilu da zance da aka yi da Annabi Musa duk an yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi zance da shi kuma Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibrilu. Eh, shi mala'iku ma yake ba shi ma da yawa su zo su yaƙi. To a cikin manzanni sai dai abin da saka a nan abin da ke nuna masu fadala wasu na fin wasu, amma abin da malamai suka hana shine kada ka ɗauki masu fadala ka zuwa cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane. Ko da an san wane ya fi wane, yin jayayya ko tattauna akan wannan in dai ba wani dalili ya kawo ba, ba shi da amfani. Saboda me? In ka ɗauko masu fadala a san da kake nuna wane ya fi wane, shi wannan mai fadalar shi ma akwai yiwuwa ka ƙasƙanta shi akan ka faɗi fadalar wannan. Misali ka zo kana faɗar fadalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani annabi, an san da Annabi shine gaba. To wani lokacin idan ka zo a garin cewa wane ya fi wane, to sai ka kuma ƙasƙantar da wancan baka sani ba, shi kuma wani babban kuskure ne. To haka nan ma sahabbai, haka nan ma salihan bayi, haka nan ma malamai, ba a cika san a ce wane ya fi wane saboda wane kaza, saboda wane kaza, in dai ba dalili ne ya kawo ba, in ba dalili ne ya kawo ba. An gane ko? Daga cikin abin da malamai suke cewa alfatahu anna suna nufin Hudaybiya suna kafa hujja da abin da ya faru tsakanin Khalid ibn Walid da Abdurrahman ibn Auf. An samu rashin haka ɗan saɓani tsakanin Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid sai ya maiwa da Abdurrahman ibn Auf magana. Wato faɗa ne na manya. A ka sa faɗa na manya ko? Ya an sani ko? Ko kai ne ka ga babanka da mamanka suna faɗa, ka san faɗa ne manya ko? Ko ka ga babanka da babanka suna faɗa, ai faɗa ne manya ko? Yawwa. In kana da mutunci sai ka ce manya suna faɗa. Kuma ba ka da mutunci kuma sai ka zagi wani a cikin. In kana zagi wani kuma ka zama ɗan iska ke. To Khalid ibn Walid sai suka samu saɓani da Abdurrahman ibn Auf. Sai Abdurrahman ibn Auf sai da Khalid ibn Walid, kuna dan kuna takama kun riga musulunci, ki faɗa masa ba daɗi. Shi ba za na bai ji daɗi ba. Saboda shi bakan magana da Khalid ya faɗa Abdurrahman, sai ce la tasubbu ashabi. Kar ku zagi sahabbai, kar ku zara kansu. Yace wallahi da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu na dinari, wallahi ba zai kai abin da sahabi na ya ci na mudannabi na tafin hannunsa ba. Yace abinci ce kai rabi ma kawai. Sahabi ya dan tsakuro ce saboda Allah. Da kuma dutsen Uhudu da aka yi na dinari dukkan rabar, annabi ce baka kai shi ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Malam wanda ya da annabi ya muka yi manzon Allah ya samu babban rabo. Da Allah ya ce wa kullan, kuma nan a kullan kenan dukkanin nan yana daga cikin usulubi na shari'a. Duk sanda aka samu a nusus na wahayi, idan aka faɗi masu daraja aka ce amma wane ya fi wane, to ba a barin haka dan kada ka raina mai wancan. Haka yake. Kaga da Allah ya ce wa kullan, dan kada ka je ka samu wani sahabi wanda sai bayan mutum maka yi imani, ka dinga ganin kamar sa'an ka ne. Ka gane ko? Ka dinga ganin sa'an ka ne, ko ka dinga ganin sa to ai wa wane ne ba, sai baka shi musulunci yayi. To Allah ce to irin wannan sai su wa kullan. Kwatankwacin wannan abin da ya zo a cikin hadisi da yake cewa al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if. Mu'mini mai ƙarfi to shi ya fi soyuwa zuwa ga Allah, shi ya fi alheri kuma fi soyuwa zuwa ga Allah daga mumini mai rauni. To kaka ɗauka mumini mai rauni shi ma ba shi da daraja. Sai Allah ya ce wa fi kullin khair, amma dukkanin su da alheri, kawai bin sa yayi. To shi ne wannan wa kullum wa'ada Allahu wallahi ma ta'maluna khabir. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba wa Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa, shine ya bayar saboda shi, fa yudha'ifahu, Allah zai ninka masa, wa lahu ajrun karim, kuma lada mai girma ya tabbata gare shi. To ga kuma karatun namu yau ma ke da sai dai mu zo bashi da gobe dan mu samu mu yi littafin Ramadan. To subhanahu wa ta'ala.